Zan yi tattalin ki masoyiya ta kamar ruwa a sahara. Zan kwa killace ki na martaba ki kamar ruwan Alkausar.
Zan tarairaye ka na shagwaba ka na mai da kai ɗan lele na, har na saka manta ma akwai wasu matan hurin aini.
Rayuwa ta aure ni da ke tuntuni na gama tsarata. Shekaru na ɗauka ina ta nazari akai ya mai ƙaunata. Yanzu dab nake da na kasa ɗakin aure ki zam matata. So nake ki je ki sanar gidanku auren ki nake buƙata.
La la la, ai ko za na sa ka ka bar tunanin wata sai ni matarka. Zan ta karrama ka da kai da danginka har su kamu da sona. Kuma mahaifiyarka na mai da ita tamkar ta wa masoyina. Ni ba za na ɗauki mahaifiyarka matsayin kishiya ba.
In na zan mijinki babu ke babu takaicin ɗa namiji, domin zan saka ki fahimci cewa ɗan goyo ne namiji. A cikin gidana za ki ci ki sha komai sai kin bar shi. Sannan wajibi ne akai akai zan riƙa miki sabon ɗinki.
Zan kula da kai tamkar maraya tare da dukiyarka. Hankalinka zai kwanta na ɗauke maka duk wahalhalinka. ‘Ya'yayenmu zan koyar da su Ƙur'ani cikin gidanka. Na yi rantsuwa zan ba su tarbiyya tamkar taka.
Zan yi tattalin ki masoyiya ta kamar ruwa a sahara. Zan kwa killace ki na martaba ki kamar ruwan Alkausar.
Zan tarairaye ka na shagwaba Ka manta